Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.
‘Yan uwana maza da mata cikin Kristi, yau idi ne na haurawan Yesu zuwa sama, cewa Yesu ya haura zuwa cikin sama, ya yi bankwana da almajiransa, wanda ya bayyana cewa Yesu ya cika aikin cetonsa a duniya. A lokacin Kirsimeti, mun gane da cewa Allah ya zo ta kamanin mutum. Yanzu a lokacin haurawansa zuwa sama, ya bayyana yadda mutum a cikin kamanin Ubangiji ya haura zuwa sama a cikin dokaka. Haurawan Yesu zuwa sama ya bayyana wa almajiransa bege da tabbacin kasancewansa a tsakaninsu. A takance, muna fara sabuwar rayuwar Yesu ta wurin bangaskiya, ba ne tarihi ba. Hawar Yesu zuwa sama ya ba wa almajiransa sabuwar doka. Sabuwar dokan ita ce, ku shiga cikin duniya ku shaida bishara. ‘Yan uwana maza da mata cikin Kristi, mun sani cewa rabuwa takan kawo bakin ciki, rabuwa tana da zafi. Hawar Yesu zuwa sama rabuwa ne mai zafi ta wurin almajiransa, amma rabuwa ne mai albarka. Hawar Yesu zuwa sama ba wai ƙarshe ne ba, ko kuma rabuwa mai zafi, amma wata zarafi ne na sabon farawa da kuma cikan aikin bishara na Yesu a duniya. Hawar Yesu zuwa sama yana tare da Ubansa a cikin dokaka, haka mu ma mun zama tare a cikin Ruhu. Kamar almajiransa, mu ma mun zama masu shaida bishara. Yan uwana maza da mata, dole mu nuna ta wurin zaman rayuwa cewa Ruhu Mai Tsarki na tare da mu. Dole mu sani cewa zaman duniya na da iyaka. A duniya akwai Kiristoci da yawa, amma halin mugunta yana cin zarafi sosai. Wannan ya nuna cewa Kiristoci ba su bin sabon dokan Ubangiji. Bari albarka na hawar Yesu zuwa sama ta cika mu da kaunan juna da haske na gaskiya. Amin.